Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Tima Yola rasuwa, jaruma a masana'antar Kannywood, kuma ɗaya daga cikin jarumai na kamfanin Northern Hausa Singers and Film Production, wato kundin muryar mawaƙan Hausa. Ta rasu ne jim kaɗan bayan kammala wannan aiki na Dangi na zango na biyu. Tima Yola ta rasu bayan takaitacciyar rashin lafiya. Muna yi wa ahalinta ta'aziyya na rashinta. Sannan wannan ta'aziyya muna fata da roƙo ga duk wanda ya kalli wannan ta'aziyya da ya mata addu'a da fatan cikawa da imani, ita da dukkanin sauran al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Wannan ta'aziyya ta zo daga kamfanin shirya fina-finai na Northern Hausa Singers and Film Production.
Shahararren kamfanin nan naku, wato UIG Group of Companies, wanda suka kware wajen sayarwa da kuma yi muku oda na injinan amfanin gona ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ubala Ismail Gaya, su ne suke kawo muku injinan da suke sauwaƙe muku ayyukan amfanin gonakinku, kama daga kan tantan, ƙarama ko kuma babba.
Ga kuma injin noma wanda zai nome muku ciyayin gonakinku ya kuma tara muku kunya duk a lokaci guda. Wannan inji ba shi da nauyi, goya shi ake a baya. Ga kuma shakundum wanda zai muku dukkan abin da kuke so a gonakinku. Kama daga kan haro, huɗa, noma, tiri, an gama, kuma yana da sauƙin sarrafawa. Ba sai ka tura ba, sai dai kawai ka raka shi ka ga yadda yake taskala aiki. Aikin da shanu za su yi kwana 3 suna yi, cikin awanni ƙalilan zai gama. Daɗin daɗawa, za ka iya aza masa bodi ka hau kai taki ko kuma ɗebo amfanin gona. Wai wai wai, kun ga kenan ya zama shanu huta, ba batun aza musu garma ko kuma amalanke.
Sabuwar fasahar noma domin kuma noma.
Daga kamfanin UIG Group of Companies.
Babban reshen mu na nan a lamba 8 Unity Road, Kanon Dabo, ko ku ziyarci ƙaramin reshen mu da ke kan Kare opposite sabuwar BUK da ke kan titin Gwarzo, ko nambar waya 08033120075 ko 08096201749 ko kuma 08193039966 ko saƙon imel uigcompany@yahoo.com. Muna maraba da ku.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu koko na ɓangaren abana. Ina dangina, ni yau ina dangina? A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su umma da abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mu komai akai ne, wayo Allah. Daga ƙarshe sai bayan na girma wai aka ce min na nemi iyaye shi baya cikin dangina. Kuma gashi masoya na sun zo biɗar dangina. Tsinto ni suka yi wai bana cikin danginsu. Yau na shiga ruɗani da yawa, ina dangina, wai ina dangina, dan Allah ina dangina. Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta, in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Salamu alaikum. A'a, Hajiya, me nake gani haka?
Me kika gani kuwa?
Baiwar ki ce da za ta zo ta ringa miki bauta haka? Ke da Allah tashi ki je, tashi ki je ɗakin ki. Tashi, tashi. Hajiya, da kin san abin da Alhaji ya mun kwanaki da baki nan akan yarinyan nan, da biki gangancin sa ta wannan aikin ba.
Sai me? Sai me idan ya zo ya tarar? Ya za ki zo ki tarar na sa yarinya ta nemi tausa ina jin daɗi. Kawai ki kore ta. Akan me za ki min wannan iskancin?
Wai kamar ni a ce yaya Muktar ba zan iya saka wannan yarinya aiki ba duk da ban da lafiya. Barantana ke idan ya zo ya tara kina sa ta wannan aikin. To idan kina son zaman lafiya a gidan nan, ki daina saka wannan yarinya aikin da take a gidan nan. Shawara nake baki ba umarni ba.
Ba shakka. Bun kuɗi bun kuɗi bun kuɗi bun kuɗi. Suka ce wata mummukiya. Ya! To Muktar ɗin me zai yi bare ke? Ke ya raina, ke zai wa ni bai isa imin ba wallahi. Duk da mijina ne shi. Kai ki ji wani zancen banza.
Madalla. Ladidin tana ciki ne?
A'a, ba ta nan fa. Ta je ta taho da yar baba. Da ke ta san yau zaka dawo, ta ce to bari ta je ta taho da ita, duk da yau suke saukan Alkur'an, ta ce bari ta je ta nemi alfarma ta taho da ita. Ni din kanwar ta ce. Ta ce idan 5 yayi ma in ba ta taho ba, ba ta samu daman zuwa da ita ba. Sai dai mu jira zuwa jibi ko gata za ta dawo insha Allah.
Ya salam. Ya salam, to ai bai ka ga matsalar waya. So na so a ce wancan zuwan da na yi na karɓi lambar ta, kaga da zan kira ta a waya, wata ilma da sai in ɗauke ta mu wuce can gurin saukar Alƙur'ani.
Ayya, da ke ba mata da waya.
To, ya salam. Ya salam, ya sarki. To ai ba komai, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga wayan ma an siya mata an zo mata da shi in Allah ya yarda.
Cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu ko na ɓangaren abba.
Ayya, ai haka har da ni. To godiya muke Alhaji. Sannan mun gode. Allah ya ƙara arziki. A gaida mutanen gidan. Wannan abun arziki haka? Haka ji kanta ina ba ta. Ba ta ba. Idan sun ta karata. Shi yasa ake so ka yi arziki, yi harka da mai arziki ba matsiyaci ba. Irin wannan abin arziki haka kar ma ta dawo gidan mana. Ni ba na samu rabona ba.
Allah dillaliya mun yi da ta zo mu tafi, buta ki ta da har yanzu. Haba, ni ba na san irin wannan ba, ta san halin fa da nake ciki. Haba. Ni wallahi ban da zan yi gidanta gaskiya in je in sami da rana dala. Haba dillaliya. Ya za ki tafi ki bani ina ta surute ni kadai? Alhali kin san ina cikin zulumi, ina cikin tashin hankali, ke ta mai bani mafita.
Ki kwantar da hankalinki ƙawata. Ina zuwa gida na tarar bazawari na ya zo. Shine fa na dan tsaya na masa kwalliya fa na fita muka gaisa a gurguje na sallame shi tafi, yanzu ba gashi na dawo ba.
Ya bazawari ma kike yi, hankalinki a kwance ba ruwanki. To ni yanzu ba ni labarin ya kuka yi da shi.
Yanda dai muka tsara haka ta faru. A zuwa yanzu dai bai gane komai ba, sai dai zuwa nan gaba. Ya ce ma zai siyo miki waya ya kawo miki ku ringa gaisawa.
Ni ba waya ba ita ce matsalata ba. Matsalata in ga yar baba shine matsalata. Me zan yi da ta waya? Ladin laifina ne. Wannan bakin nawa da baya shiru na furta cewar Talatuwa tana da ya. Da ban faɗa ba da babu ruwa na zaka na a kwance. Auren bazawara da jaka. To, yanzu yaushe ce zai dawo?
To, nan da kwana 2 zuwa 3 ya ce zai dawo.
To, ki ce asiri ya zo tono.
Umma, daman fa na san Yar baba ba za ta je garin nan nasu ba. Kawai dai ba na so in ɓata miki rai ne yasa na je.
Bar wannan zancen Aminu, tunda an je ba ta nan, shikenan. Yanzu wani mataki ka ɗauka don nemo wannan yarinyar? Ni fa ina tsoro kar ta faɗa mummunan hannu irin na da.
Umma, ni ba ni da wani tunani da ya wuce addu'a. Duk wani hanya da za a same ta ni kaina duk ya kulle. Ba ni da wani tunani a kai.
Ni ina tunanin abin da ya dace mu yi.
Kamar me fa Umma?
Ka kai cigiya gidan rediyo.
Gidan rediyo kuma Umma?
Tabbas gidan rediyo.
Haba Umma, ki daina kukan nan.
Ko za a same ta cikin gaggawa.
To Allah ya sa.
Amin, kaga gobe sai ka fita.
Allah ya kai mu gobe.
Amin ya Allah. Allah. Allah muna roƙonka. Allah ka bayyana mana wannan yarinya don tsarkin mulkinka ya Allah. Cikin sauƙi. Hai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A kun san babban dalilin da ya sa na tara ku a wannan zaman? So na kira wannan zama ne ba don komai ba sai don sanar da ku ranar tafiya hutu. Wannan rana ta 13 ga watan 1 domin tattauna yadda za mu tafi hutu na gobe, wato 14 ga wata kenan. Kamar yadda muka saba duk shekara. Kuma za mu tattauna game da yadda za mu fitar da ɗan abin da muka saba bayarwa na kayan abinci na hutu da muke tafiya da shekara. Kuma a tabbatar a matsayinku na waɗanda kuke jagorori a wannan kamfani, ku tabbatar wanda duk suke ƙarƙashinku kowa ya samu ƙa'idar abin da muka fitar. Idan na samu saɓanin haka, to lallai akwai tsatsauran mataki. A kula, a bawa kowa haƙƙinsa. Kausar, a kula.
Ya na ganka haka?
Ayi, ai ta canza zani yanzu kuma ai. Yanzu wannan gurin zan bashi.
To.
Wani gurin zan koma. Yanzu daga ina dai inda na koma, kyalatin da kawai zamani zan kira kin ga miki ga inda na koma.
Ai dole.
To saboda haka zama guri ɗaya tsautsayi in ji kifi.
Dole mu bar gurin nan.
Bari ki gani.
To wannan kayan namu fa.
Eh, na yawa kawo a tamfa ta magama ce ta kawo dalla ban dalla gafara. San banza kin cika san banza wallahi haba.
Malam namu.
Ye!
Dan Allah mai nai wa dangi tun da na zama marainiya na ga duk kowa.
Wai Kamal, da wace murya kake so na fahimtar da kai cewa ina son ka? Bayan duk abin da ya kamata in faɗa maka cewa ina son ka, na faɗa maka, amma Kamal ka kasa fahimtar ka.
Wai ke wani irin tunani ne da ke haka? Na gaya miki da Hausa, na gaya miki da Turanci, na gaya miki da duk wani yare da ake iya fahimta, kin kasa fahimta. Ta yaya kina kushe min masoyiyata kuma ki tsammanin yin soyayya da ke? Kin san ai abin da bai taɓa yi ba.
Wai Kamal, me Kausar za ta nuna min? Kyau ko fasali? Ni na san da cewa ba abin da Kausar za ta nuna min.
Kausar ta fi ki komai, kar ma ki yarda da ita. Saboda Kausar ba ta zo ta cusa min kanta ba, ta ce lalle lalle sai na so ta. Ke kuma sai bibiya da kike yi. Ga kuma wacce muke soyayya da ita. Ta yaya za ki ce min kin bi ta?
Ina mamakin zurfin da kai akan Kausar.
Ke kin san me kike faɗa kuwa? Kin san me kike faɗa?
Shin hakan da nake tunani zai iya tabbata kenan? Yanzu akan Kausar? Kamar zai iya marina kenan? Tabbas. Ko shakka babu. Zai iya aikata fiye da haka ma. Domin soyayya da yake wa Kausar ta yi yawa gaskiya. Shin haƙura ya kamata na yi ko me? Gaskiya ba zan iya haƙura ba. Dole akwai buƙata na gwada sa'ata. Shin me zai faru tsakanina da Kausar?
Idan ta fahimci ina soyayya da wanda take.
Idan ta fahimci ina soyayya da wanda take so, haƙiƙa amsar ba za ta zamo abu mai daɗi ba. Amma kuma ko me zai faru?
Ba zan damu ba. Domin ƙuda ya ce, in dai da biyan buƙata, rai ba bakin komai yake ba. Matsala ɗaya, ko da zan samu soyayyar Kamal, to sai dai idan baya tare da soyayyar Kausar. Rabuwa da soyayyarta a zuciyarsa ba ƙaramin jihadi ba ne.
Dole dai.
Dole dai akwai buƙatar na yi shiri sosai.
Ina miki magana kin yi min shiru. A'a, wai ba da ke nake ba ne? Ina masoyina yake?
Ke. Ke. Kalle ni. Ke. Ke. Sa'idan ki kallo na da kyau. Ni ba sa'ar yinki ba ne. Kina ji na? Har cikin gidana ki zo ki min tijara ki ce kina neman mijina? Sayyadina? Kin isa? To ki tattara wannan kwa matsau uniform din naki ki fita ki bar min gidana. Na ce ki fita ki bar min gidana.
He. Ni fa ba wani abu na ce miki ba. Tun da na zo ni garin nan, na gan shi na ga ina son shi, kuma dalilin hakan ma yasa na shiga makarantar shi, kuma in faɗa miki sai na aure shi tun masu riba da zai haka ni ki shiga ciki ki kirawo min shi.
Au, ni ne ma zan kira miki ya sayyadin.
Yi. Ai yar aiken mu zaki koma bayan mun yi aure, dan haka ai gwara ki saba tun yanzu ko.
Ni ce zan shiga in je in kira miki ya sayyadin?
Eh, in ba ki shiga ba ni matsa shi.
Ah, shige. Ce, ke da gafara can. Ina ki shiga? Ke kina da hankali kuwa? Ki zo a cikin gidana, ki ce kina neman mijina, ko ki yi ƙoƙarin shige min cikin ɗaki? Eh?
Ni kika ture.
Idan ba a cikin hankalinki kike ba, ki dawo cikin hankalinki.
Ne. Ma ba ki kira min shi ba, in ya fito zai neme ni. Ki je ɗin kanki, in ya fito zai nema.
Ke dawo nan. Ki da hayyacinki. Na ce ki dawo cikin hayyacinki. Ke wata ma ki san ma gidan wanda kika shigo? Ke bari in ga miki duk cikin anguwan nan. Ki je ki tambaya ba wanda bai san ni ba. In kika je kika tambaya wace ce Saude, matar ya sayyadi, sai an baki labari. To bari in gaya miki, ƙaramin rashin kunyanki, ki je ki san inda zaki yi ta ba nan gidan ba. Kina ji na? Saboda haka fice, fice min daga gida.
Lalle baki san auta ba. Baki san ta ba ne, zaki san ta ne.
Hey.
Albashirin kuma abota harkar noma, abin nema ya samu. Muna farin cikin gabatar muku da MJD Global Concept Limited. MJD Global Concept Limited shahararren kamfani ne da ya kware wajen kawo muku manya da ƙananan injinan sauƙa ayyukan gona da sauran nau'ikan injinan gudanar da ayyukanku na yau da kullum. Muna da tantan wato tractor, akwai combine harvester da power tiller. A MJD Global Concept Limited za ku samu solar water pump da rice mill da kuma distona. Muna da rice reaper da thresher da kuma planter. Akwai grinding machine da hammer mill da dai sauransu. MJD Global Concept Limited muna nan a gini mai lamba 10 kan titin zuwa Kiyawa daura da sakatariyar gwamnatin tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawan tarayyar Najeriya. Za ku iya tuntuɓar MJD Global Concept Limited a lambobin waya kamar haka: 08031512611 ko kuma 07044446474. Sai kun zo.
Kin ga shana duk ta ƙare, ina saurin ɗora abinci mu gama zancen nan ta ƙi. Kuma zan iya ba. To kina ji na? Abin da isa kenan na kira ki. Ina cikin wani matsanancin hali. A yanzu haka ban san ƙaryar da zan wa Alhaji Muktar dan ya zo gobe ba.
Ni kaina ina cikin zulumin hakan saboda na san kina cikin tashin hankali.
To yanzu me mafita?
Akwai wata mafitar da nake tunanin zai fitar mu a gobe zuwa gaba dai ban san me zai faru ba.
Wace dabara ce?
Ba ni kunne ki.
Ba kunne na nan ai. Yayi.
Bari mu jarraba mu gani.
Waya kika gani?
Gani yayi.
Da dama tambayar da nake so na yi maka akan 14 ga watan ɗaya ne, da yadda kake ba mu hutu a ofis kamar jiya dai, da kuma raba kayan abinci da kake a ofis, da kuma azumi da kake nima da kake sani nake tashi da azumi, da kuma kunci da nake gani a fuskar ka wani lokacin ma har da hawaye.
Tabbas wannan rana ce mummunan tarihi a gurina da ke da kuma Zara.
Me ya faru?
Rana ce ta rasuwar mahaifinmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dukkan abubuwan da ke ga ina yi, ina yi ne saboda tunawa da wannan rana, saboda alhinin da nake ciki. Domin tunawa da ita.
Bai kamata a ce kana ɓoye mata abin da kai kanka ka san cewa ba shi ne gaskiya ba.
Maimuna, koma ɗaki.
Koma ɗaki?
Na ce ki koma ɗaki.
Ba zan fa koma ba. Idan har ba za ka iya gaya mata gaskiya ba, ta san me yake faruwa me a ƙasa, to ni zan fito mata a mutum zan gaya mata gaskiya ta san wace ce ita a duniya. Kallani nan! Kin gan shi? Wannan da shi aka tsince ki a titi, a yashi, a bola. 14 ga watan ɗaya, wato Januwari kenan, 1 ga wata aka tsince ki a titi, a yashi, a bola. Don ki san ke ba kowa ba ce.
Ina dangina, ni yau ina dangina.
Maimuna, wannan ai hauka ne. Yanzu shikenan kin barar mata da mutuncinta, shikenan sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha.
Zan iya gyara abin da kake tunanin na ɓata.
Kamar ya?
Yawwa. Zan zaunar da ita in karanta mata cewa kai ɗan uwanta ne, jininta ne, danginta ne. Ba ta da haufi akan wannan abu. Kamar yadda kake tunanin na ɓata zan gyara shi tsaf.
Ta yaya?
Gashi na gaya maka ta inda zan gyara? Kuma dole ta yadda. Ya ke wannan maganar. Zan gaya mata kai yayanta ne, ɗan uwanta ne, danginta ne, kai ba ta kuma sama da kai a duniya.
Maimuna, baki da wata dabara da zaki gyara wannan barnar da kika yi bayan kin riga kin mata tsirara.
Kai ne kake ganin abin haka, amma abin ba haka yake ba wallahi. Yawwa. Idan har kana son na gyara, ni kuma ina da sharaɗi, ina da buƙatu da zaka biya min. Idan ka ba za ka biya ba, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Wani irin sharaɗi?
Yawwa, an zo gurin. Kuɗi nake so ka bani, miliyan 5.
Miliyan 5 Maimuna. Mutuƙar zaki gyara wannan barnar, zan baki.
Ka tabbata za ka bani?
Zaki gyara wancan barakar da kika toni.
Ai, kana da Allah ka daina wannan zance, an riga an wuce gurin.
Ki gyara barnar da kika yi, zan baki.
An gama. Na yadda kakka bani komai har sai na gyara barakar, ko kuma in ce sai na gyara abin da na lalata. Sannan sai ka bani. Idan kuma baka biya min bukatata ba, duk abin da nema kai ka siya.
Zan baki.
Kallon kyamara.
Ki yi haƙuri Kausar. Na san na jefa ki a tashin hankali da ruɗani a cikin ƙanƙanin lokaci. Ina ƙara baki haƙuri da ban warware miki lamarin ba, na bar miki shi a duƙunƙune. Na tabbata yanzu zuciyarki tana saƙa miki, ke shegiya ce ko kuma wacce aka samu ta hanyar aure.
To idan ba hakan ba ne yaya ne?
Tabbas kamar yadda kika sani, mijina gashi na ɗan uwanki ne. Mahaifin ku ɗaya da su da shi. Ka yi haƙuri Alhaji, sirrin da baka buƙatar sani yau fa zan sanar da shi a yau ɗin nan. Hakan ne zai sa a gusan mata Da tunanin cewa da tunanin furucin da ne mata ita tsincacciya ce. Kausar, mahaifanku sun yi hatsarin mota ne a yayin wata ziyara da za su je. A lokacin mahaifiyarku tana ɗauke da cikinki wata 3. Dalilin hatsarin ne mahaifinku ya rasa ransa take ko shura bai ba. Ga cikin ikon Allah, mahaifiyarku bata samu raunin komai ba, ko ƙwarzane babu a jikinta. Sai dai kuma silan ganin mutuwar mahaifinku shi ya sa, ko kuma in ce shi ne taɓa ƙwaƙwalwar mahaifiyarku. Haka aka ɗau dogon lokaci ake ta ɗauki ba daɗi ganin cewa ta dawo, ko kuma in ce ƙwaƙwalwarta ta ba da yadda ake so. Hatta ƙasashen waje an kai ta don a ga cewa hankalinta ya dawo ko kuma an samu abin da ake so, amma ina ba a sami yadda ake so ba. Haka aka zuba sarautar Allah ido har ranar 14 ga watan 1 ta 2003. A wannan ranar ne mahaifiyarki ta haife ki, ta ƙudindine ki a wannan zanin da na nuna miki, ta jefar da ke a bayan gari. Duk da haka, Allah ya sa, ko kuma in ce wanda ya ga sanda mahaifiyarki ce ta yadda ke a bayan gari, Allah ya sa ya taimaka. Amma in gaya miki a lokacin aka nemi mahaifiyar taki ko sama ko ƙasa ba a ganta ba. Shin tambayar da zan miki, gaskiya ne zuciyarki akan abin da take gaya miki ke shegiya ce ko tsincacciya ko ba shegiya ba?
A'a, anti.
Shin kin san me yasa yayanki yake bada hutu duk ranar 14 ga watan 1? Ai murnar tuna da ranar haihuwarki ne shi yasa. Shin kin san me yasa yayanki yake rarraba sadaka ga ma'aikatan kamfaninsa? Sannan yake umarta da ku ɗauki azumi a ranar? Kamar ki ji in gaya miki. Saboda roƙon Ubangiji ne ya bayyana muku mahaifiyarku. Kin san me yasa yayanki yake shiga damuwa a ranar har ma ya zubar da hawayensa? Ya kasance ranar zanin da mahaifiyarki ke jikinta ko kuma in ce yake ɗaure a jikinta shi ta kwanci ta saka ki a ciki ta yar.
Duban Alhaji Muktar. Duban Kausar.
Ƙaunar ki da yayanki yake miki shi yasa kwata-kwata baya buƙatar ki san me ya faru a ranar. Da fatan za ku gafarce ni a bisa bayyana ɓoyayyen sirri da na yi.
Ina yar auta ta kaina a'a shalele kenan. Yanzu kina ji na ko so nake kin tsu ki bani hankalin ki za mu magana ta hankali ta fahimta. To amma a jera kin tukunna sai ki ji jin daɗin maganar. Dan jira man tukunna.
To bari in shanye.
A tsaya tukunna ya miki wannan magana, tsaya tsaya tukunna, kina ji na ko? Yanzu akwai wani mai kuɗi zai zo daga birni. Zai zo da dalleliyar motarsa da kai an ce ki daina sha. Zai zo da dalleliyar motarsa da kayan sawa da kuɗi zai zo. Zan tura ki a matsayin 'yar baba. Kin ga sai ya ba mu kayan mace.
Wannan shine dalilin da yasa.
'Yar yayarsa ce. Wace miki da na kori shege ne ga miki na kori 'yar baba a gidan nan. Kai wannan lantana akwai munafukar munafukai kai. To kina ji na ko kawai ni dai ke bani haɗin kai. Idan ya zo a dalleliyar motarsa za ki ga tana sheƙi ga kaya ga kuɗi. Ne miki alƙawari zan kai ki fadaban rake ki sa kin bashi inda ya rake ne wallahi ke dai kawai ki bani haɗin kai.
Billahi lazi da kaga aikin jahilci. Ai ko da ka tsaya wallahi billahi lazi da kaga aiki.
Ba da Allah ke mahaukaciyar ina ce zaki bi shi a mota ku tafi birni. Ai cewa zaki ba zaki ta anan zaki zauna tare da ni sai ki tafi ki bar ni ki a nan garin yanzu.
Sannu Sara. Ha'an to ni hauka nake yi?
Ya ta ce ta yaye ni da zan zauna a gurinki, ni ma ba ya san daɗi ba. Kawai sai in ki tafiya birni. Wallahi. Cap ija. A'a.
Tsaya ki ji, tsaya ki ji, tsaya ki ji. Kin san Allah fadamar rake zan kai ki ki sha sai kin bar shi dan Allah ki ba mu haɗin kai. Allah.
Alƙur'an ba zan tsaya ba.
Kai. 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 In Allah haɗa ka da garma ho. Garma garma. Kai. Wannan iya ba za ta ba mu haɗin kai mu ci arzikin bashi ba, amma shikenan ke ma kin wa kanki. Raken nan ku ba za ki ƙara a gidan ba za ki ƙara sha min rake ba. Ballanta na ma ki watsa min datti.
Lantana. Lantana. Allah ya kama ki. Ai dama na san da cewa za ki dawo ki shiga ki ɗauki kuɗin nan. Ai ɗana miki tarko ne. Shi yasa na ambata miki cewa akwai kuɗi 20,000 kuma na ajiye a kan idonki. Saboda na san hali, na san za ki dawo ki ɗauka. Ba ni kuɗi na. Na ce ki ban kuɗi na. Ni za ki samu hawan jini? Yarinya kamar ɓera ba dama in yi ajiya.
You gain, you gain, you gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment?
Eh tabbas, Yunusa Gaya Investment nake nufi.
To madalla, ba mu mu sha, domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani.
Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka.
Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa.
A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci wanda zai zamo riba ga masayi.
Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu.
Akwai Honda generator, Honda Power Tiller, muna da AMM gasoline generator da Power AVR, muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle.
Bugu da ƙari, za ku samu sifiraya da planta iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi.
Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Ugen wato Yunusa Gaya Investment da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka 08062293755 ko kuma 08059242170 ko kuma adireshinmu na yanar gizo yunusamuhammad477@gmail.com.
A Yunusa Gaya Investment, farin cikin ku shine namu.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu koko na ɓangaren abana. Ina dangina, ni yau ina dangina. A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su Umma da Abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mu komai akai ne wayo Allah. Daga ƙarshe sai